A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a kuma wannan gida na Al-Ibn Hisab TV, muna ƙara yau fatan alkhairi da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci. To alhamdulillah, kamar yadda muka kawo bayanai da kuma sirka na sararu da kuma abin da shafi ilimin hisabi da rasansa. To insha Allah ma mun zo da wani bayani akan abin da ya shafi istihara akan harkokin mutum. Insha Allah wannan bayani zai fa'idantar sosai akan harkokin dan adam mutum, ma'ana wanda yake al'amuran da suke gudana yau da kullum. Insha Allah sai a san ga al'amuran suke tafiya da kuma menene in akwai wata matsala ne maganinta na addu'a cikin sauƙi insha Allah subhanahu wataala. Alhamdulillah, kamar yadda mun sani cewa Allah subhanahu wataala ya halicci mutum, amma kowane dan ma'ana kowane mutum ma'ana da mabambantan harkokin da yake yi domin rufa kansa da iyalansa asiri. Za ka samu wani ma'aikaci ne na gwamnati ko wani kamfani ko kuma ɗan kasuwa ne ko babba, ma'ana babba ne, ɗan kasuwa ne babba ko ƙarami. Wani kuma za ka samu yana harkar siyasa ne ko leburanci da sauran ƙananan hanyoyin neman abinci na halak. Cikin ikon Allah subhanahu wataala mutum yana ɗaya daga cikin, ma'ana dole mutum zai kasance yana ɗaya daga cikin waɗannan yanayi, ma'ana saboda haka yana cikin wannan hali sai ka sa mutum ya tsinci kansa a al'amura sun canza masa, ya kasa gane menene dalili. Ma'ana za samu mutum yana cikin wannan harkokin na neman, ma'ana na neman abincinsa da dai sauransu da makamantansu, ko na aiki yake ko dai wani sana'a ne, sai ya tsinci kansa wata rana al'amura su canza masa, ba sa tafiya da ya kamata, ba kamar baya ba. Saboda haka wayannan dalilai da kuma wasu ma sukan iya sawa mutum al'amuransa zama cewa ina cikin wani yanayi sosai sun canza masa, ya kasa gane menene dalili. Sai ga cewa abubuwa da yawa sun gagare shi wanda a baya ya tabbatar ya fi ƙarfinsu, kuma gashi zaka samu mutum ya ce yana yin addu'a a kan lamarin kullum ko kuma yana shan wani rubutu ko yin wani wurdi, amma sai ka samu al'amuran ba su canza yadda yake so ba. To idan ka zargi kanka cikin waɗannan, ma'ana ko ka tsinci kanka cikin wannan yanayin, ya kamata ka yi istihara ne domin gane menene gaskiyar matsalar, domin kada ka dinga yin magani daban cuta daban. Idan aka yi wannan istihara, insha Allah za a fahimci menene matsalar kuma insha Allah menene mafita cikin ikon Allah subhanahu wataala insha Allah. Insha Allah zan yi bayani yadda ake istiharan kai tsaye. Kuma wannan istihara ana yin ta ne ta hanyar ramli, kamar yadda kuke ganin tauraron ramli. Insha Allah ta hanyar sa ake wannan bincike. Insha Allah idan aka yi dukkan bayanan da aka samu su ne amsar cikin ikon Allah subhanahu wataala. Insha Allah ga da ake yin istihara kamar haka insha Allah. Masana ilimin ramli suka ce idan ka buga wa mutum ƙasa akan harkokinsa duka, bayan ka tabbatar da rantsuwar ƙasar, sai ya kalli gidan farko. Ma'ana idan ka tabbatar da ƙasar ta yi rantsuwa babu wani damuwa, duka wani sharuɗa na bin ƙa'ida kafin a buga ramli ka bi ƙa'idojin da sharuɗan, kuma sai ka tabbatar da rantsuwar ƙasar, ma'ana ta rantse za ta iya faɗan gaskiya ba ƙarya ba, to shikenan sai ka kalli tauraron, ma'ana gidan farko, ka nemi intisalinsa. Tauraron gidan farko ka nemi intisalinsa. Sannan idan ka sami intisalinsa, in ka samu sai ka buga tauraron gidan farko da na gidan shida. Ma'ana sai ka buga tauraron gidan farko da na gidan shida a duka buga kasan da kai kenan. Insha Allah idan ka buga wannan sai ka kalli kasan abin da ka samu. Idan tauraron nari ne, to ma'ana idan tauraron tauraro ne na nari, to mutum ya dage da addu'a kawai, al'amuransa za su buɗe, amma yana da makiya sai ya nemi tsari domin za su iya cutar da shi. Idan kuma ya kasance tauraron hawa'i ne, to yana da rariyar hannu da sihiri, ma'ana da sihiri, saboda haka zai nemi maganin rariyar hannu da kuma jalabi na ɗaukar al'amura da muhimmanci sosai. Idan tauraron ya kasance ma'i ne, ma'ana to yayi canjin sana'a, domin wacce yake gaskiya ba zai ci gaba da amfana da ita ba, ko da baya, ma'ana ko da a baya yana amfana sosai, to yayi haƙuri ya canza sana'a kawai. Sannan kuma zaka samu yana da son mata, ma'ana mai idan tauraron ya kasance ma'i kenan, za ka samu mutum yana da yawan son mata, mata kuma suna cin kuɗinsa sosai, dole sai ya kiyaye wannan, shi ma harkokinsa za su gyaru. Idan tauraron kuma ya kasance tauraron turabi ne, to kawai sihiri ne ko jifa a jikinsa da daɗe wanda yake ya daɗe a jikinsa, saboda haka zai nemi sirrin ibda'ir sir ne da jalabi insha Allah. Saboda haka Wannan shine nan bayanin amsar da zai bayar. Duka tauraron guda ɗaya ne, kada a manta za a haɗa tauraron gidan shida ne nan da tauraron gidan ɗaya, tauraron gidan shida. Amsar da suka ba shine idan nari ne ko hawa'i ne ko ma'i ne ko kuma turabi ne, duka ga sanan mun yi bayanin su. Saboda haka idan sun kasance ɗaya daga cikin wannan ɗabi'u guda huɗu, to ya kasance ga bayanin sanan, mutum sai ƙoƙari ya san menene mafita a tare shi insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Kuma insha Allah dukkan abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sau da muka kuskure kuma muna roƙon Allah shi gafarta mana insha Allah. Sai a nutsu sosai ga ɗaliban ramli wanda za su dinga buga wannan ƙasa, a dinga natsuwa wajen bin dukkan ƙa'idojin da aka ce a na ramli a buga. Sannan kuma idan an gama buga ƙasar, an fitar da hukuncin, kafin a yi bayani ya kasance a tabbatar da ƙasar ta rantse ko bata rantse ba insha Allah. Ta haka ne za a dinga samun ingantaccen labari, ba wai a dinga samun abin da yake ba haka ba. Saboda haka wannan shine dai bayani a bisa wannan insha Allah. Har kullum domin neman ƙarin bayani za ku yi magana a number waya 091 69020915 insha Allah. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Daga almajirin ku Musa Almusawi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.